Da shi ne mai kowa mai komai, wanda a koyaushe cikin ikonsa ne muke aiwatar da abubuwan da muke aiwatarwa. Alhamdulillah, Allah ya kawo mu masarautar Misau, garin Misau. Dalilinmu na shigowa wannan ƙasa ta mai martaba shi ne don mu zo mu duba ayyukan da muka bada a yi saboda ci gaba da jin daɗin 'yan asalin wannan gari da ma wannan ƙasa ga baki ɗaya. To alhamdulillah, mun je mun gani aiki ya kankama. Mun tadda ayyukan da ya kamata a fara su daga lokacin da muka baiwa shi wannan ɗan kwangila kuɗi ya zuwa yanzu duka an fara su. Mun kuma samu tabbaci daga injiniyanmu na gwamnati wanda ke lura da wannan aiki cewa aiki yana tafiya daidai wa daida. Na kuma roƙe su akan su tabbatar da cewa ayyuka da suka shafi magudanan ruwa da kwalbatoci, a tabbatar a dukkan waɗannan hanyoyi guda tara an yi su, an kammala su da zuwa lokacin da damuna za ta faɗi. A kuma ci gaba da sauran ayyukan kamar inda aka zayyana. Alhamdulillah, ba ma shakkar cewa hakan zai gudana, ba don komai ba saboda ɗan kwangilan nan a yanzu taɗin da muke ɗin nan mun ɗau kuɗi kashi 30 cikin 100 na kwangilan mun biya shi. Saboda haka ba da abin da zai koka, sai dai ya zauna ya ci gaba da wayannan ayyuka.
Tun da ake gwamnati, tun mulkin soja ba taɓa gwamnati mai biyan talakawa ba shi.
Roƙona ga 'yan asalin wannan ƙasa shine wannan gwamnati.